Kashi 75 cikin ɗari na mutanen jamhuriyar Nijar matasa ne. Ƙasa ce mai albarkar matasa, amma ko matasan suna ba da rayukansu da ƙwaƙwalensu da ƙarfinsu a ci gaban ƙasa? Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci ga matasanmu na jamhuriyar Nijar da gwamnati da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da masu hannu da shuni, ma'ana 'yan kasuwanmu. Wannan bidiyon zai tattauna ne a matsalolin da matasa ke fuskanta ko kuma ƙalubalen matasan jamhuriyar Nijar. Nijar ƙasa ce mai albarkar matasa, domin sama da kashi 75 cikin ɗari na mutanen ƙasar Nijar matasa ne. To amma me yasa waɗannan matasan suke fuskantar ƙalubale? Matsaloli kamar haka. Matsala ta farko ita ce matsalar ilimi da aikin yi. Matashin Nijar yana yin karatunsa cikin wahala, amma bayan ya kammala sai ya tarar babu guraben ayyuka. Tsarin iliminmu yana buƙatar garambawul domin koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai. Rashin aikin yi ne ke sanya matashi ya ji cewa mafarkinsa ya ruguje tun kafin ya fara. Alhali kuma akwai hanyoyin da ba sai ka dogara da gwamnati ba, za ka iya taimakon kanka da kanka kuma da samar wa kanka aiki da kanka. Wannan kuma ya ta'allaka ne da irin abin da ka karanta. To akasarin matasanmu suna hangen aikin gwamnati ne da kuma shiga cikin gwamnatin domin yin kuɗi da wuri-wuri. Wannan shi ne ya jawo matasanmu shiga wannan yanayi. Ba za mu manta da batun tsaro ba a ayyuka da ayyukan ba za mu manta da batun tsaro ba a yankuna da dama na ƙasarmu. Ta'addanci ya raba matasa da gonakinsu da makarantunsu. Wannan halin ƙunci ne ke tura 'yan uwanmu shiga Sahara don tsallakawa Turai neman abinci. Neman abinci ne ya kai su ga haɗarin mutuwa a teku ko a hamadar Sahara. Shin har yaushe ne matashin Nijar zai daina ganin cewa rayuwarsa tana wajen ƙasarsa? Duk da duk waɗannan matsalolin akwai mafita. Muna kira ga gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu su zuba jari a fannin fasahar zamani ta dijital da noman zamani. Amma ke ma matashi, kai ma matashi, kar ka yarda ka zama kayan aikin 'yan siyasa ko zaman fada, shaye-shaye. Nijar tana buƙatar ƙwaƙwalwarka da ƙarfinka. Idan muka tashi tsaye, za mu iya canza wannan lamarin. Mu fuskanci, mu ci da ƙasarmu gaba. Na gode. Kar ku manta da ku yi liking da sharing. Sannan ku danna mana alamar subscribing ko s'abonner da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Sannan ku bayyana mana ra'ayinku da kuma tunaninku da kuma mafita akan wannan batu da muka koro dangane da matasa. Mun gode.